Alhaji Aminu Ado Bayero, mai girma sabon sarkin Bichi, Alhaji Nasiru Ado Bayero, masu girma tsofaffin sarakuna masu daraja ta ɗaya, da Sarkin Rano, da Sarkin Ƙaraye, da Sarkin Gaya. Duk da kowa da kowa, ina yi maku marhabin, ina yi maku maraba, ina yi maku jaɓɓama. Babu shakka wannan rana ce ta farin ciki. Ni ina farin cikin ƙwarai da gaske, domin al'ummar jihar Kano suna farin ciki ƙwarai da gaske. A yau an kafa tarihi, tarihin da ba taɓa kafawa ba a Najeriya. Wannan kuma tarihi shine mai girma marigayi Sarkin Kano, Alhaji Ado Bayero, Allah ya ji kansa.
Amin.
Wanda ya shekara 53 yana mulkin jihar Kano, yana sarkin jihar Kano. A yau ga 'ya'yansa wa da ƙane sun zama sarakuna masu daraja ta ɗaya. Wannan bai taɓa faruwa a Najeriya ba, bai taɓa faruwa a Afirka ba. Amma abin da za mu ce shi ne Allah Subhanahu wa ta'ala ya albarkanci mulkin marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Wannan albarka ita yau muke gani. Wannan biki da ake yau na ba da takardun tabbatar da waɗannan mukamai, babu shakka lokaci ne mai ɗumbin tarihi. Kamar yadda kuka sani, dama mun yi alkawari za mu yi wa masarautu gyare-gyare, gyare-gyare saboda buƙatar mutane, gyare-gyare saboda mu faɗaɗa, mu zurfafa taka rawar sarakuna a wajen gudanar da aikin gwamnati. Sannan kuma amfani da wannan dama mu ƙirƙiro waɗansu birane wanda za su zama ƙanne ga babban birnin Kano. Saboda haka waɗannan masarautu za mu inganta ayyukan ci gaba domin kuma ku kasance kuna da birane masu amfani sosai da sosai. Kamar yadda kuka sani, mun ba da aiki na gyara asibitoci na waɗannan masarautu, da na Rano, da na Gaya, da na Bichi, da na Ƙaraye. Kowane asibiti a mai da shi mai aƙalla gadaje 400, da likitoci da sauran ma'aikatan asibitoci. Daga ciki ma za a yi musu gidaje. Sannan cikin asibitocin nan za a yi asibitocin idanu, saboda al'ummarmu musamman a karkara suna fama da ciwon ido. Za a duba idanunsu domin a yi musu aiki, a yi musu magani. Sannan kuma asibitocin nan za a yi asibitocin kula da haƙora, wanda shi ma babban matsala ce a wannan jiha tamu. Sannan kuma za a yi masu wajen fiɗa irin na zamani, domin a tabbatar da cewa idan dai ciwo ba ya yi ciwo ba, ba sai an zo birnin Kano kafin a samu magani ba.